Shugaban Amurka Donald Trump ya haramta wa mata maza shiga wasannin mata. Falasɗinawa sun yi fatali da kalaman Trump na karɓe iko da zirin Gaza. An kashe sojojin jamhuriyar Nijar 10 a wani harin kwanton ɓauna. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan wata doka da ta buƙaci haramta wa 'yan wasa mata, wato 'yan wasa mata maza shiga wasannin mata a ƙasar. Wannan dai shine sabon matakin Trump kan mutanen tun bayan shiga ofis a wa'adi na biyu a matsayin shugaban Amurka na 47. Kewaye da 'yan wasa mata da kuma yara kafin sanya hannu kan dokar, Trump ya ce daga yanzu wasannin mata za su zama na mata ne kawai. Shugaban ya ƙara da cewa sanya hannu kan dokar ya kawo ƙarshen cece-kuce kan wasannin mata, kuma za su ci gaba da samun damarmaki a wasanninsu. Mr. Trump ya kuma ce zai matsa ƙaimi don ganin kwamitin shirya gasar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na Olympics ya sauya dokokinsa kan wato 'yan wasa mata kafin wasanni da za a gudanar a 2028 a birnin Los Angeles. Hukumomi a mashigar ruwa ta Panama, wato Panama Canal, sun karyata ikirarin da ma'aikatar cikin gidan Amurka ta yi na cewa jiragen ruwan ƙasar za su iya wucewa ta mashigar ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. Kalaman sun tada ƙura bayan shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar sake ƙwace iko da gabar ruwan mai muhimmanci. Hukumar mashigar ruwan mai zaman kanta wacce gwamnatin Panama ke sanya wa ido ta faɗa a cikin wata sanarwa cewa ba ta yi kowani irin sauyi ba kan kuɗin da take karɓa na wucewa ta mashigar. Hukumar ta kuma ce wannan sanarwar tata ta kai tsaye ce ga Amurka a matsayin martani bayan kalaman ma'aikatar cikin gida ta ƙasar. Mashigar ruwan Panama dai ta zama wata muhimmiya ga gwamnatin shugaba Trump bayan ya zargi hukumomi da ke kula da ita da cazar kuɗaɗe na tafiye-tafiye na fitar hankali kafin barin jirage su wuce ta ruwan. Falasɗinawa da yaƙi ya ɗaiɗaita a zirin Gaza sun sa ƙafa sun shure buƙatar shugaban Amurka Donald Trump ta karɓe iko da zirin na tsawon wani lokaci. Mazauna Gazan sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP cewa ko a mutu ko a rayu babu inda za su motsa. A wani taron manema labarai a ranar Talata yayin ziyarar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ne shugaba Trump ya ba da shawarar karɓe iko da Gaza na dogon lokaci. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki bayan ya yi makamancinsu, inda ya ce mazauna zirin su koma ƙasashen Jordan da Masar, abinda tuni ƙasashen biyu suka ce ba za ta sabu ba. A ɗazu ne kuma mai magana da yawun fadar White House Karoline Leavitt ta yi ƙoƙarin fayyace kalaman na Trump tare da cewa zancen nasa na nufin karɓe Gaza ne na ɗan wani lokaci ba na dindindin ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta ce an kashe mata sojoji 10 a wani harin kwanton ɓauna da aka yi musu a yankin Tilaberi na yammacin ƙasar da ke kusa da Burkina Faso, inda ake yaƙi da 'yan ta'adda. Rundunar ta ce wani gungun 'yan bindiga ne ya ƙaddamar da harin a ranar Litinin a wani sansanin sojin da ke wato da ke gudanar da bincike kan wasu da ake zargi barayin shanu ne. Sojojin sun ƙara da cewa ba a yi nasarar gano maharan ba a kan lokaci duk da ƙoƙarin dakarun sama da na ƙasa na zaƙulo 'yan bindigan. Ko da yake sojin sun ce daga baya a ranar Talata sun hango maɓoyar 'yan bindigan tare da ƙaddamar da hari kansu, lamarin da ya haddasa mutuwar 15 daga cikinsu. Sojoji dai sun damƙe madafun iko a Nijar a juyin mulkin watan Yulin 2023 bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda shi ma a lokacinsa ya ta fama da yaƙar 'yan ta'addan. Shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa dakatar da tallafi da Amurka ta yi kan ayyukan yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro ya zo ne a daidai lokacin da ake tsaka da yaƙar wani sabon nau'i na cutar a nahiyar Afirka. Dama dai Amurka ce ke bayar da tallafin kaso 40 cikin 100 na kuɗi da ake buƙata a kowace shekara a duniya don gudanar da bincike da kuma yaƙar cutar da take kashe mutane sama da 600,000 a kowace shekara a kasari a Afirka. A yanzu an dakatar da bayar da kuɗin a wani mataki da sabon shugaban na Amurka Donald Trump ya ɗauka na rage yawan tallafi ga ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da malaria mai cibiya a birnin London na Birtaniya, James Tibenderana, ya ce dama sun yi ƙoƙarin hasaso wannan matakin na Trump, amma dai ya ba su mamaki saboda abin ya zarce tunaninsu. Tuni wannan dakatarwar ta tilastawa ƙungiyar korar ma'aikata a ƙasar Mozambique Tare da dakatar da wani shirin horo ga mutane don yaƙi da cutar a nahiyar Asiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu na safiyar nan za ku yi cewa Jamus ta shirya fara ba da horo kan sana'o'in hannu a Najeriya da zummar rage ayyukan ɓata gari. Al'umma kuwa na nuna jin daɗi kan tagomashin da mata ke ci gaba da samu a harkokin siyasa a nahiyar Afirka. To amma bari mu fara shirin daga Najeriya. Ma'aikatan wutar lantarki a jihar Kaduna, Najeriya na ci gaba da nuna rashin jin daɗin su kan sallamar wasunsu da kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO ya yi, lamarin da ya jawo katsewar lantarki a jihohi huɗu da kamfanin ke kula da su. Wakilinmu da ke Kaduna, Ibrahima Yakubu, ya duba mana wannan batu kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton.
To batun rarraba takardun sallamar ɗaruruwar ma'aikatan kamfanin wutar lantarki mai zaman kansa wato KEDCO da kuma rashin bin hanyoyin da suka cancanta na korar ma'aikatan su ne dai dalilan da suka haddasa ɗauke wutar lantarki a wasu jihohin arewacin Najeriya guda huɗu, lamarin da ya jefa ɗaruruwar ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa har ma da magidanta faɗawa cikin kuncin rayuwa. A cewar mataimakin shugaban ƙungiyar reshen arewa maso yamma, Comrade Ado Gaya.
Wannan hukuma ta ma'aikatar wutar lantarki ta Kaduna Electric ta saki takardu tana kiran ma'aikata ran Asabar da muka duba muka ɗaya biyu sun karɓa, muka takarda ce ta kora ta sallama. A yanzu sun sallama mutum 900. Yanzu kaga ma'aikatan nan akwai wanda yau ya kara su huɗu biyar ana cire musu kuɗin su na fansho, amma ba a sa musu albashin su, ba a tura musu ma'aikatan fansho ɗin su.
Babu shakka da a sanadiyar wannan yanayi da ya jefa rayuwar al'umma cikin wani yanayi, shugabannin ƙungiyoyin ma'aikatan sun roki daukacin al'umman Kaduna da sauran jihohin arewacin Najeriya da su yi haƙuri da wannan mataki da suka ɗauka, inda kuma suka ƙara da cewa ba da son ransu ba ne suka yi haka, a cewar Comrade Ado Gaya.
Gaskiya za mu kira ga al'ummar jama'ar Kaduna da na farko da Allah da mu ba su haƙuri, su yi haƙuri su mana abuwa. Wani abu wallahi ba dan su muke ba, mun yi ne dan mu kwaci hakkin kanmu, mun yi ne dan mu samo ƴan uwan mu mutuncin su.
Cikin waɗannan kwanaki da suka fara wannan yajin aikin, harabar hukumar samar da wutar lantarkin ta kasance a garkame, inda jami'an tsaro ke kewaye da ita don zama cikin kota kwana. To sai dai a wata sanarwar da hukumar ta fidda, wanda jami'in hulɗa da jama'a Comrade Abdulaziz Abdullahi ya yi, ya bayyana cewa sun fidda takardun sallamar mutane 450 ne ba 900 ba kamar yadda ake wadawa ta kafafen watsa labarai. Sannan kuma hukumar na ƙoƙarin yin gyare-gyare da yin wasu kwaskwarima a cikin ma'aikatar domin inganta samar da wutar lantarki mai ɗorewa a nan gaba. Gami da wannan batu da ya tuni dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama irin su Rigar 'Yanci International ƙarƙashin jagorancin Comrade Khalifa Mustapha ke cewa bai kamata a riƙa yankewa al'umma wutar lantarki ba domin suna biyan kuɗin su.
Babu wuta a ƙasa baki ɗaya, kuma hukumomin da za su sa baki kowa ya yi shiru saboda su abin ya shafe su ta wani ɓangare, ta wani ɓangare bai shafe su ba. So abin da muke so mu sani shine, shin babu dokar da ta tanaji ma'aikata su yi aikin su bisa ka'ida? A sanin mu mun san akwai ta. To yanzu mun zuba ido, mun ba da wani wa'adi na wani lokaci, idan ba su ɗauki matakin da ya dace ba, to mu za mu ɗauki matakin da ya dace domin akwai kotu. Saboda ba zai yi yanzu dalilin wannan rashin wutan wasu sun rasa ransu, wasu sun rasa abincin da za su ci, wasu yanzu suna kwance ba su da lafiya domin da wutar ake samun musu da lafiya. 'Yan kasuwa sun tafka asarar da sai an yi da gaske cikin shekara 3 a iya dawo da asarar da suka yi a cikin waɗannan kwana 2.
Gami da yanayin da aka shiga dai tuni dai 'yan kasuwar sola, wato masu samar da makamashin hasken rana zuwa wutar lantarki, ke bayyana yadda kasuwar su ta buɗe a wannan lamarin, inda kuma al'umma ke ribibin zuwa saye don sauƙaƙa wa rayuwarsu. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To daga batun koran ma'aikata a arewa maso yammacin Najeriya sai kuma na wani labari mai daɗi a arewa maso gabas. Ƙasar Jamus ta shirya fara ba da horo kan sana'o'in hannu da nufin ƙarfafa ƙananan masana'antu a Najeriya don samar da ayyukan yi ga matasa da zumar rage ayyukan ɓata gari. Wakilinmu da ke Maiduguri, Al'amin Suleiman Muhammad, na da ci gaban wannan labarin.
Karkashin wannan shiri dai za a kai 'yan Najeriya zuwa ƙasar Jamus domin samun horo na musamman a makarantu daban-daban kan sana'o'in hannu gami da yadda za a zamanantar da su domin inganta su ta yadda za a iya sayar da abin da aka sarrafa a ƙasashen waje. Manufar wannan shiri, kamar yadda Mr. Matthias Leda, shugaban majalisar kula da harkokin kasuwanci na ƙasar Jamus, ya bayyana shine samar da dama ga matasa da masu koyon sana'o'i da kuma ƙananan masana'antu. Malam Yusuf Haruna shine shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya reshen jihar Gombe. Ya min bayanin irin fa'idar da wannan horo zai yi ga Najeriya.
Za ga mutum yana da fasaha a nan, amma kuma abun da yake nema ya dan samu ƙari ne yadda zai zamanantar da fasaha tasa, babu inda zai samu. To yanzu ƙasar Jamus za ta ɗauke shi ya je ya gyaro wannan fasaha tasa. Idan yana aiki da mutum 5 ne, zai dawo yana aiki da mutum 50.
Masana tattalin arzikin ƙasa sun yi imanin cewa matakin zai taimaka wa miliyoyin matasa a Najeriya Da kuma ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa game da magance matsalolin tsaro. Dr. Murtala Abdullahi Kwara shehin malami ne a sashen horar da tattalin arzikin ƙasa na Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina.
Abu ne mai kyau wanda kuma zai iya taimaka ma shi tattalin arzikin Najeriya wajen samar da sana'a kuma da koya sabbin dabaru na sana'a ga ƙungiyoyi da kamfanunnuka waɗanda ke sana'a. Sannan kuma abu ne wanda zai yi tasiri ƙwarar da gaske wajen ba da aikin yi, wanda kuma rashin aikin yi yana ɗaya daga cikin ƙashin bayan abubuwan da ke jawo matsaloli na tsaro, wanda in an yi hakan muna kyautata tsammanin zai taimaka wurin magance matsalar tsaro ƙwarar da gaske.
A cewar matasa da masu fashin baki kan harkokin yau da kullum, dama irin wannan shiri ake buƙata tsakanin ƙasashe da ke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa kamar ƙasar Jamus da kuma ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya. Wato abin nan da 'yan magana ke cewa a koyawa mutum kamun kifi ya fi a bashi kifin. Ismail Muhammad wani matashi ne kuma mai fashin baki kan harkokin yau da kullum a Najeriya.
Ire-iren wa'annan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata dama ƙasashen da suka fi mu ci gaba su dinga kawo mana, domin mu ma ƙasashen mu su haɓaka, mu iya tsayuwa da kafafunmu. Abubuwan da suke iya yi ya zama ba sai mun je can ma za mu iya kirkirar su domin ci gaban al'umman mu. Wannan abu ne gaskiya babba wanda muna farin ciki da shi matuƙar gaske.
Ma'aikatar kula da kasuwanci da masana'antu ta Najeriya ce za ta taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da nasarar wannan shirin da ma hanyoyin da za a bi wajen zakulo waɗanda za su ci moriyarsa. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta bayyana cewa hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kan ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB ya bata ƙwarin gwiwar tunkararta don yaƙi da ita gadan-gadan. Sojin suka ce hukuncin ya fito ƙarara da cewa IPOB ta 'yan ta'adda ce kuma za su murƙushe ta. Ga rahoton wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello.
Tun kafin ayyana ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ɗin da ke kudu maso gabashin Najeriya a matsayin 'yar ta'adda da tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi a shekarar 2017, da kuma yadda wata kotu a ƙasar ta yanke hukuncin tabbatar da ta'addancin ƙungiyar, yayin ƙungiyar da ke ƙarƙashin jagorancin Nnamdi Kanu da tuntuni yake tsare tare da fuskantar shari'a kan cin amanar ƙasa ke ta tada jijiyar wuya a yankin, tare ma da kai farmaki kan jama'a da ba su ji ba ba su gani ba, musamman ma kan jami'an tsaro. Sai dai ayyana ƙungiyar a matsayin 'yar ta'adda a shekarar 2017 ya sa gwamnatin tarayya ɗaukar ƙarin tsauraran matakai na tsaro a yankin na Ibo. Peter Ugochukwu ɗan IPOB ne.
I will want to advise the military to tread with
Ya ce ina son jawo hankalin sojojin Najeriya cewar su yi a hankali, kuma IPOB ba 'yar ta'adda ba ce. Ba kawai don an ga mutum sanye da kayan IPOB sai kawai a bindige shi ba, dole sojoji su yi hattara. Rundunar ta sojojin Najeriya ta kai ga ƙaddamar da atisayen musamman na Operation Udoka don sauya salon tunkarar 'yan IPOB ɗin, tare ma da kawo ƙarshen tilasta zaman gida ga 'yan yankin a duk ranar Litinin, yanayin da ya jallin hasara ta tiriliyoyin nairori kawo yanzu. Ko da yake rundunar ta soji kan bayyana ire-iren nasarorin da ta ce tana samu a aron gama da take yi da 'yan IPOB ɗin, da alamu kawo ƙarshen wannan tilasta zaman gida na ranar Litinin musamman na neman gagara. Babban limamin masallacin birnin kasuwanci na Aba, jihar Abia, Malam Bashir, ya yi tsokaci kan 'yan IPOB ɗin da taƙidinsu.
Zaman lafiyan waɗannan yaran ya rataya ne a wuyan iyayensu. Iyayensu kuma tsoronsu suke. Kamar Ohanaeze Ndigbo, akwai youth haka, akwai kuma Senate Caucus na nan kudu, akwai kuma su kansu traditional rulers ɗinsu. To su waɗannan su ne hakkin zaman lafiyan ya rataya a wuyansu.
Yanzu dai hukuncin wata kotun ɗaukaka ƙara a ƙasar ƙasa da 'yan kwanaki ya ce ƙungiyar ta IPOB ta ƙara tabbata a matsayinta na 'yar ta'adda. Hukuncin kuma da IPOB ɗin ta ƙalubalanta a shekarar 2023, inda kuma yanzu rundunar sojin Najeriya ta ce ta ji daɗin wannan hukunci, kuma hakan ya ba su damar sake ɗaura ɗamarar murƙushe taƙidin 'yan ƙungiyar na tada zaune tsaye a yankin. Christopher Musa shine babban hafsan sojojin Najeriya.
Stay at home thing is now being watered
Ya ce mun kusa kawo ƙarshen tilastawar da 'yan ƙungiyar IPOB ke yi na zaman gida a yankin na Ibo, kuma muna magana da shugabannin yankin. Wannan hanya a fahimta ta ta ɗara ta amfani da makamai, hakan yana ba mu nasarori a yanzu.
And that's what's giving us the successes.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Ni ne Salihu Adamu Usman. To madalla, nan gaba a cikin shirin zamu ji rawar da mata ke takawa a siyasa a nahiyar Afirka a baya-bayan nan, amma bari mu nufi jamhuriyar Nijar tukunna. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta baiwa wasu matan ƙasar horo da kuma tallafin kayan aiki don dogaro da kai. Gwamnatin ta bayar da horon ne tare da taimakon abokan hulɗarta na harkokin ci gaban mata. Daga birnin Agadez ga rahoton Tila Amadu.
Gwamnati da abokan hulɗarta da ke tallafa wa mata fannin ci gabansu bayan foro sun ba da kayan aiki ga mata da suka fito daga ƙananan hukumomi 11 na jihar Agadez, wannan kuma don su tashi tsaye da kansu wajen yaƙi da talauci. Idi Labaran, shugaban ma'aikata mai kula da aikin hannu na jiha, ya yi gargaɗi ga matan na su tattala kayan aikin da aka basu don cin moriyarsu.
Kudiba ba formation ɗin ba, abinda ma aka kawo da za a baku wanda za ku aiki da su. Mun tabbata da ƙasa ba ta ci gaba sai da aiki hannu. Kar a ta gida a saida, kar a ta gida a yada. Ya zan daga wannan abun kun zama independent zuwa gare mu mu maza, dan kamar mu ake gayan nan ne mu maza a yawanci in kuna cewa kawo kawo kawo, wata sai mu ce mun kiya. Idan kuna da abun da kuke hidda ma kanku kuda ga baki, to alhamdulillah an ci gaba.
Matan dai sun nuna jin daɗin su domin ko sun samu abin dogaro da kai, a cewar Tamumun Hammadi da ta fito daga ƙaramar hukumar Tabelot, cewa ta yi.
Ta ba mu tallafin da za mu tallabar da kanmu, mu tallabar da diyanmu, kan wani ya ba mu, mun ba kanmu. Kenan mun mata godiya har iyakacin matuka. Abin da muke fata kuma a gare ta, aikin da ta yi mana na tela da na koyon aiki, ko inda muka je za su riƙa dokan mana yara muna koya musu aikin hannunsu, kan su je gidajensu ma suna da tallafin aikinsu. Ko baka yi karatu ba, in kana da sana'a kanka ta biya baka buƙata.
Wannan kayan aikin da mata suka samu zai taimaka musu wajen kula da gida tare da magance yawan kawo-kawo na mata ga maza da ke haddasa rashin kwanciyar hankali a zamantakewa ta yau da kullum, in ji Mari Laminu, jagoran mata a unguwar Tadras da ke cikin birnin Agadez, kuma wadda ta samu foro da kayan aiki fannin girke-girke.
Wallahi na ji daɗi sosai ni bisa harkar mata da matasa, saboda sai a rage zaman banza, a rage tsugune-tsugune da tashin hankali tsakaninka da makwabci ko da aboki.
Nafisa Saidu da ta samu foro fannin koyon ɗinki da kuma samun keken ɗinki da sauran kayan aiki, cewa ta yi wannan kayan aiki za su taimaka mata wajen yaƙar rashin aikin yi da kuma ɗaukar aniyar koyar da 'yan uwansu.
Son barbobu gona kan igo gorno igba iminga wani.
Ta ce mata da dama ne suka iya aikin hannu, amma rashin jari ya hana su aiki, kuma da wannan aikin matan za su iya fidda makawunan su kitse a wuta. Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To kafin mu fice daga jamhuriyar Nijar ɗin, masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a ƙasar sun fara tofa albarkacin bakunansu bayan fitar wani labari da ke nuna cewar gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta dakatar da ayyukan hukumar bada agaji ta Red Cross. Abokiyar aiki na Fauziya Dauda ta tattauna da Yahaya Badamasi, jagoran ƙungiyar Alternative da ke Zandar, inda ta fara da tambayarsa ko yaya yake kallon matakin na gwamnatin Tchiani.
To lallai kamar yadda kuka sani, ba a karan farko ba ne wato gwamnatin Nijar ta dakatar da kungiyoyi. Idan ba a manta ba, a watan Nuwamba da ya gabata an ɗau irin wannan ƙuduri musamman akan ƙungiya wato mai zaman kanta ACTED da wata wanda ake cewa APDA, wanda takamaimai ba a bayyana cewa ga dalilan da ya sa aka dakatar da su ba.
Me wannan mataki ne yake nufi ga Nijar da ta saba dogaro da waɗannan ƙungiyoyi da suke ɗawainiya da harkoki a ƙasar kamar kiwon lafiya, fannin ilimi da ma dai rage raɗaɗin talauci?
To lallai ba za a ce ba zai rasa ba illa sosai, duba da irin gudunmuwar da suke kawa shekara da shekaru. An kun ɗauka tun 1990 ita wannan ƙungiya tana na Nijar tana kawo wato tallahi, abin da ya kawo gine-ginen rijiyoyi a karkara, abin da ya shahi kiwon lafiya, abin da ya shahi Wato kula da 'yan gudun hijira.
Wannan dai mataki yana zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ta tsuke bakin aljihunta na tallafawa wasu ƙasashe. Kuma gashi ka ce ba a samar da wani abu da zai maye gurbin dakatar da wannan ƙungiya ta Red Cross ba. Za a iya cewa wannan mataki da gwamnatin mulkin soja ta ɗauka, anya ba zai ƙara jefa Nijar ɗin cikin wani hali ba?
To lallai, kamar yadda na muka bayani, an kun ɗauka duka ƙungiyoyin nan suna kawo tallafi.